Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na. Muryarsa ta ji ya ce, ba kyau, Allah ya hana taɓa mutumin da ba muharraminki ba. Kin jawo min Allah zai yi fushi da ni, ki tafi zan fito, na ji sauƙi, na gode. Da sauri Minat ta cire hannunta daga cikin Amir. Tana hararsa ta sauka daga saman bed ɗin da sauri ta yi waje abinta. Ta bar Amir yana dariyar jin daɗi. Ya san yau da ba don Allah ya kawo Minat ba, da maybe mutuwa zai yi da ciwon sha'awarsa tuni. Ɗan rage zafin ma da yake yi da mata ya daina, yanzu ya tuba baya kula kowacce. Baya kula kowacce ‘ya mace saboda ya ga duk ɓata lokaci ne. Minat na fitowa ta tarar na zauna daram a cinyar Ayan yana bani farfesu ina ci. Sai shagwaɓa nake masa ina hawaye, yana lallashi. Tunanin Minat zan ji kunya kawai sai ta ga na yi mursisi ko a jikina, sai ma ƙara lafewa da na yi a jikinsa. Ina shaƙar ƙamshinsa. Da sauri Minat ta fasa wucewa ta koma ɗakin Amir saboda wai ta ji kunya. Dariya na yi kawai. Minat a ranta tana to wai sista me aka yi mata yau ne? Komai kuka shi kuma yau ya zama maye a kanta gaba ɗaya. Lafiya kuwa? Amir lokacin ya shiga wanka, Minat ta ɗan jira wai ko za ta ga mun tashi. Amma sai ta ɗan leƙo ta ƙofa sai ta ga muna nan muna holewa, haka ta haƙura ta fito da sauri ta shige bedroom. Maisha kuwa tana falon baƙi tare da Yarima suna hira. Ayan ne ya ɗauke ni tare da cewa an ƙoshi haka, mu je ki kwanta, zan je wurin Daddy. Ka gaishe min da shi, sai na warke zan je. Har saman bed ya kwantar da ni tare da rufa min blanket, bai daɗe da fita ba bacci mai nauyi ya kwashe ni. Yau Daddy kansa ya san Ayan yana cikin farin ciki mai tsanani. Daddy ya kalle shi tare da cewa faɗa min son, wani abun farin cikin ne ya same mu? Ayan ya fara dariya wacce Daddy ya rasa gane ta menene. Ayan, na san ba ka ɓoye min komai, sanar min menene? Daddy, kunya nake ji fa, abun kunya ne. Sanar min na ji, mu yi farin cikin tare. Daddy, na warke jiya, ya faɗa tare da rintse ido wai kunya. Murmushi Daddy ya yi na jin daɗi tare da cewa alhamdulillah son, Allah ya ƙara lafiya mai ɗorewa da nisan kwana. Je ka tunda yau kunya ta ka koma ji. Da sauri Ayan ya bar part ɗin Daddy ya dawo namu, kayansa ya cire da sauri daga shi sai boxers. Ya shigo blanket ɗina ya shige jikina sai bacci. Sai wurin ƙarfe 3 na farka na gan shi a jikina. Ƙara lafewa na yi a jikinsa ina shaƙar daddaɗan ƙamshinsa mai sanyaya nutsuwa. Hannunsa ya ɗaura saman ƙirjina yana baccinsa cikin nutsuwa. Tunawa na yi ba mu yi sallah ba. Ga la'asar ta kusa, fuskarsa mai matuƙar kyau tare da sajensa. Na shiga shafawa a hankali. Shi ma a hankali ya buɗe idonsa ya sauke su a fuskata mai cike da nishaɗi. Ba mu yi sallah ba, muna ta faman bacci. Na ƙarasa ina sauka daga saman bed ɗin sai toilet. Na yi brush tare da wanka na yi alwala na fito. Sai lokacin ya shiga shi ma. Ban jira shi ba na fara yin sallah sannan na shafa lotion tare da turaruka na sa kayana. Lokacin ya fito la'asar ta yi. Na yi sallah sannan na zauna gaban mirror na tsantsara kwalliya tare da sa atamfa green, riga da skirt, na yi kyau na mamaki. Ina gyara bedroom ɗin ya idar da sallolinsa tare da addu'a. Na gyara room ɗin har toilet komai ƙalƙal, duk da ba wani lafiya ce da ni ba amma haka na daure na yi. Hajja ce tare da Abi suka shigo gida, sun dawo daga gidan ko za su ga Daddy. Amma gidan a kulle ba kowa. Haka suka dawo jiki ba ƙwari, takaici ya damu Hajja. Abi ya ce yanzu ina za mu gan su? Hajja baƙin cikinta ba ta ɗauki kuɗi ko sisi a gidan ba. Yanzu ba ta da ko kwabo, haka kowa na gidan babu mai shi. Gold ɗin matan su Abi ma iya na kunnensu ne da abin hannu, ba su da komai. Ga ba abinci. Har companies na Ayan sun je bai je aiki ba kuma an hana su shiga. Zama suka yi kowa ya yi jugum-jugum. Abi Sani ya ce Hajja ba fa a ci ba. Me za mu ci a gidan nan? Dole ciki sai ana ba shi haƙƙinsa. Abin Amir ya ce idan fa na gaji wallahi zan tsine wa Amir na huta. Yaro ɗan iska tambaɗaɗɗe ya bar mu ko kallon mu baya yi yana can yana jin daɗinsa. Dama Hajja tana cikin fushi. Ai ko ta hayayyako da masifa. Rufe min baki ɗan iska. Da bayanka mai zubin na kwaɗi. Amir ɗin nawa za ka la'anta? A hirɗinka duk jikokina na fi son sa. Mujahid ya ce ai ba shi ya karzo min ba, duk ba ke ce kika jawo wa kowa ba. Ya ja tsaki. Hajja ta harare shi da gwaggwaronta irin na Yarabawa.
Ta sha baƙin kwalli a ido. Khalil ya ce, mu kawai a san yadda za a yi da mu mu ci abinci. Umman Amir ta ce, ga ɗan kunnen gold ɗina a siyar a siyo abinci. Haka ma matar Abi Mustapha da Abi Sani sai matar Abin yara. Duk sun ba da nasu. Hajja ta ce, kai Sani ka je ka siyar da su ka siyo kayan abinci. Sannan ka kawo min 10,000 a ciki zan ajiye a aljihuna. Ka san zama ba kuɗi masifa ne. Abi ya ce, haba Hajja, ko masu ɗan kunnen ba a ba wa kowa ke ba sai ke za a ba ki har 10K? Kin san fa abinci har kayan girki sai an siya. Hanifa ta buɗe jakarta ta ce, ni ga shi na taho da 10K, ga shi a ba wa Hajja mu huta. Da sauri Hajja ta fusge kuɗin ba ko godiya. Sajida ta ce, 5,000 gare ni, ƙwandala ba zan ba wa wata ƙatuwar tsohuwa ba. Ga shi Mujahid da Khalil ku riƙe a hannunku. Haka Minal duk cikin 'yan matan ta ce, ga wata 3K ni Abi Mustapha zan ba wa nawa saboda shi ke ba ni kuɗi idan na rasa. Ku kuwa ɗazun duk ni na siya muku waina da miya kuka ci kuka ƙoshi, ba zan ƙara muku ba. Hajja ta ce Allah sarki duniya. Ayan da Dadi tun da suke mana komai ba su taɓa yi wa kowa gori ba. Wani ɗan yaro Sabir ya ce Momi ruwa zan sha babu. Hajja ta taso da masifa za ka ci ubanka. Kai baka san babu ba an ce ba ruwan roba a nan ko fiye wata babu ɗan iskan yaro matsiyaci. Sajida ta ce ka je ka ɓalle kan famfo yaro ka kwankwaɗi ruwa idan typhoid ta kama ka ne hanji ya ɓule ka sheƙa lahira don ni na san wallahi in dai a haka za mu yi rayuwa ba shakka mutuwar mu ta gabato. Cututtuka kaɗai sun ishe mu ruwan famfon ma wasu gurɓatattun abu ke fitowa ta ciki. Hanifa ta sosa cinyarta ta ce ƙarzuwa ce za ta kama ni kwanan nan. Minal ta ce ya ilahi muna karɓar rayuwa. Mujahid ya sheƙe da dariya tare da cewa this is just the beginning. Matuƙar Hajja na raye kwana 2 kacal. Dundu Hajja ta zuba masa a baya, kuka aka ji Hajja ta saki tana komai a ce ni ce. Allah ya isa abin ya kai har mutuwa ake jawo min da lafiyata da ƙwarina. Abi ya ce ki yi haƙuri ba za su ƙara ba. Hajja ganin 'ya'yanta maza na wajen ta fara shure-shure tana mutuwa zo ki ɗauke ni na huta. Ga jikoki birjik suna ji sai Khalil ne ya ja tsaki tare da cewa wuya kika ji shi yasa kike kiran mutuwa. Da sanda muna gidan daula da jin daɗi me yasa baki nemo mutuwar ba? Ki rufa wa kanki asiri wallahi kar ki mutu yanzu sai kin tuba. Idan ba haka ba ki ci duka wajen wala kiri da bulalar wuta. Hajja tana hawaye ta ce ubanka da uwarka ka faɗa wa haka. Mutuwar ta zo. Mutuwar ta zo ya fiye min wannan rayuwar ta talauci. Su Abi an ɗan siyo kayan abinci matan suka siyo kayan girki tare da na cin abinci. Duk na talauci haka gidan sai Abi ne ya je ya karɓi bashinsa hannun wani da yake bi 100,000. Su ne ya samu ya siya wa kowa katifa ƙarama sannan aka sa wa gidan kaya da sauran kaya. Haka dai na talaka. Kicin ma aka ƙara 'yan kayan cin abinci da kayan abinci. Ana ɗan cin garau-garau. Duk yadda suka so ganin Ayan ko Amir ya gagara. Har Yarima sun nema ya ƙi saurarar su. Ganin haka Hajja ta ce su haƙura, ai in dai Dadi ne zai neme ta tunda uwarsa ce, kuma yana yi mata biyayya. Su ɗan yi haƙuri na ɗan wani lokaci. Ga shi 'yan samari da 'yan mata sun hana a siyar da wayoyinsu, manya tare da laptop ɗinsu sun ce a mutu da yunwa a kan a siyar. Ga shi abincin da 'yan makaranta duk sun cinye kuɗin. Ga shi abincin 'yan makaranta duk sun cinye kuɗin su Abi. Abincin ma saboda suna da yawa da wuri ake cinye shi ga shi babu mai aikin yi ko fita ba sa yi a unguwar. Yaran ne kaɗai ke zuwa school. Abi ya ce kuɗin makaranta na ƙarewa sai dai a mai da su ta gwamnati. Mujahid da Khalil kuwa su Abi sun yi sun yi da su su karkaɗe takardunsu su fara fita neman aiki amma sun ƙi sam saboda ba a musu tarbiyyar neman na kai ba. Ba a nuna musu tun farko cewar ka nemi naka ya fi a kan ka dogara da kuɗin wani ko na ubanka ba. Ba su san wahalar duniya ba. Su Hanifa 'yan mayuka masu kyau duk sun ƙare an fara duhu. Duk da cewa suna da haske amma saboda ba irin rayuwar da suka saba ba kenan. Duk sai suka fita daga hayyacinsu sai masifa da rashin kunya da suke yi wa kowa a gidan. Musamman Hajja da suke ganin laifinta ne. Saurayin Minal ne ya ba ta 20,000 suka samu aka sa kafet a falo da bedrooms. Shi ma sai da ta dinga roƙar shi, ta zubar da ajinta sosai, ya ɗan sha minti da ita sannan ta samu kuɗin. Matan su Abi kuwa yanzu 'yar biyayyar da suke wa su Abi ashe duk ta kuɗi ce.
Yanzun faɗa da masifa kawai ke tashi a gidan, babu mai zama lafiya. Hajja da ta yi magana su zage ta. Hajja ba kuɗin zuwa wajen bokaye sai cin goro da take tashen yi ba dare ba rana. Tun daga wannan rana Hajja saboda ba ta son talauci take kiran mutuwa. Ko a ɗakinta sai ka ji ta ce mutuwa ki zo ki ɗauke ni da wannan rayuwa. Ta ce to yaran wai ina suka ɓuya haka, ko ina an kasa ganin su? Da a ce sun buɗe mana gidan ma sai mu kwashi 'yan kadarorinmu da kuɗaɗenmu. Ko banza ma kafa kanmu, cewar Hajja. Hanifa ta ce, a Hajja ki wa Dadi da Ayan baki mana. Wallahi da ni ce ke tsine wa Dadi kawai zan yi. Harara Hajja ta zabga mata tare da cewa to ai ya fi ubanki don uwarki. Ubanki abinci kaɗai ya kasa ɗaukar nauyinmu. Ba zan tsine masa ba idan uwata ce ke sai ki sa na tsine masa munafuka da haƙora kamar na gafiya. Kullum 'yan gidan Hajja ta gallabe su da kiran mutuwa kawai sai ɗan matashi Sabir yau da dare ya shirya cikin fararen kaya tas. Komai fari ya sa tare da shafa chalk a fuskarsa. Ya koma kamar dodo. Ya shiga ɗakin Hajja cikin tsakiyar dare. Ya wani tsaya a kanta tare da canza murya ya ce Hajja. Firgigit ta buga ihu daga kwancen tana haka. Tunaninta mala'ika ne ko aljani. Ya ce kin daɗe kina kiran mutuwa yau ga ni na zo. Ni ne mutuwa yanzu zan ɗauke ki. Hajja sai ta fara ihun kuka tana ba da haƙuri. Sabir ya fice da gudu ya ɓoye a ɗakinsu. Ganin Hajja za ta tara masa jama'a. Tun daga wannan rana Hajja ba ta ƙara ambatar sunan mutuwa ba. Abi cikin su uku kowa yana da ɗaki shi da matarsa, sai na Hajja daban. 'Yan matan gidan kuwa manya da yara gaba ɗaya ɗaki ɗaya suke gwamutsuwa. Wurin su takwas kowa da shimfiɗarsa. An yi kwanciyar kai da ƙafa, haka mazan ma kowa a ɗaki ɗaya jal, manya da yara. Haka kullum suke faɗa da masifa ba ji ba gani, ba zaman lafiya a junansu sai dambe. Hajja ma ta ɓullo da rigimar ta gaji da zaman banza, gwara a siyo mata taskira irin ta tsofaffi da mazarin kaɗi tare da alli za ta fara kaɗi tana murza mazari, tana saƙa zaren auduga. Khalil suka dinga dariya tare da cewa an ji wuya za a ƙare a taskira. Kuma wato yanzu kin yarda kin tsufa har za ki haɗa taskira guda ana tauna goro an ci gwaggwaro ana kaɗin zare. Yaran kowa yana dariya. Hajja, Hajja an ji wuya, cewar Minal sanda ake goge haƙora da cinyar kaji. Ba a gode Allah ba sai yanzu da ake goge su da goro. Nan take Hajja ta fashe da kuka amma ko kiran sunan mutuwa ba a ji ta yi ba. Ƙus kake ji sai hawaye. Ayan kuwa shi tuni ya hana Amir fita kuma kar ya kunna wayarsa yanda su Hajja ba za su samu ba. Ya ce sun yi hutun zuwa ofis ba mai fita ba mai shiga. Sai ya gama amarcinsa za su tafi Abuja. Yarima kaɗai ke zuwa wajensa ko wajen Ma'isha. Dadi kuwa shi kanshi yanzu hankalin shi ya fi kwanciya. Ya fi jin lafiya ma a jikinsa amma duk da haka in dai Ayan zai je wajensa sai ya ce ya maida su Hajja gida sai ya ce to, amma ya yi shiru abinsa. Ayan ne ya same ni a bedroom ina karanta novel a waya. Yau kwana 3 kenan na ƙi yarda Ayan ya ƙara ko kissing ɗina. Ban yarda ba. Ba yadda bai yi ba na ƙi yarda. Gefen bed ɗin ya zauna jikinmu na gogar juna. Wayar ya karɓa a hannuna tare da ajiye ta can gefe yana ƙare min kallo na maita. Kunya ce ta kama ni duba da kayan da ke jikina riga ce mai ɗan faɗi mai hannun vest. Iya cibi tsayinta sannan shara-shara. Komai ana gani kamar mataci. Sai wando jeans white pencil na sha kyau gashina kamar na baturiya. Hannun Ayan na ji yana yawo a jikina yana murza su ban hana shi ba saboda ni ma wani daɗi nake ji. Sai dai shagwaɓe fuska da na yi kamar zan yi kuka. Shiru na yi sai ma ƙara gyara masa na yi ina so na hana shi amma ba zan iya ba gaskiya. Ba zan iya shanye wannan shagali ya wuce ni ba. Ban ma san sanda na fara mayar masa da martani ba cikin salo da burgewa. Muryarsa na ji da ƙyar yana "I need you baby please ki yarda a hankali zan miki ba zafi. Yanzun yamma ta yi ka bari sai dare maybe na yarda. No ni ban yarda ba yanzun nake so sai dai idan ba za ki bani ba. Dama tun da ni ba kya so na. Haka na ce ma ba na son ka to in kina so na ai za ki ji tausayina. Amma ke ko ɗaya babu a idonki.
Murmushi na yi saboda ina son sa ba na son na yi masa laifi. Ina ji ina gani cike da tsoro na ce to ka ƙara yi kaɗan amma. Ya ce ɗan mitsili zan yi, na ce to. Tunanina da gaske ɗan mitsili ɗin zai yi, jikinsa na rawa ya fara sarrafa ni. A fagen sarrafawa sai dai mu sarrafa juna. Saboda ta nan ba a bari na a baya saboda daɗi nake kwasata kawai ni ma. Na ji ina fara nuna ƙwarewata. Kai kai yau ma dai da zafi Allah ni ba zan yarda ba. Ayan a lokacin ya yi nisa ƙara ƙanƙame ni ba ta inda zan iya motsi. Kukan shagwaɓa nake masa yana ta lallashi na tare da raɗa min daddaɗan kalamai. Yau ma na ji jiki a hannunsa, na ce aka sake Allah hijira zan yi na bar garin. Dariya ya yi, ina za ki koma cikin yankin Mambila? Sai mu yi hijirar tare ƙafata ƙafar matata. Ina shafa ƙirjinsa na ce ai ba zan je da kai ba tunda kai za ka jawo na yi hijirar. Do you know what? Sai ka faɗa I love you, I love you, you are everything, you are so sweet baby. Ban ma san yadda zan miki bayani ba. Kwanciyata na gyara tare da juya masa baya. Juyo da ni ya tare da cewa wa ya ce miki ana juya wa mai gida baya? Mantawa ne shi ya sa. Wanka za mu yi haka ya ɗauke ni har toilet na sha gashi sannan muka yi wanka tare da tsarkake jikinmu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.